Yaran Kaltuman nan, ku nan fa ku kuka ce kabila ta fi addinin Musulunci, yau kuma ku za ku kare Annabi. Ku kun ai ku yanzu ma kalmar shahada ce take jiran ku, sai kun ƙara maimaita ta, domin tuntuni duk wanda ke tare da Kaltuma kuma kan aƙidin Kaltuma, wallahi ya bar musulunci. Yanzu ai ku tukunna ba maganar kare hadisi ko an faɗi magana kan musuluncin ne ma ku ba ku ciki. To akwai yaran Kaltume cikin wannan maganar. Abun kunya, marasa kunya, ku ne a yau za ku fito wai ku za ku kare Annabi saboda ba ku da mutunci, kun samu gaba ta cin mutuncin malamai tun da dama kuna neman ta a matsayin ku na maguzawa masu cewa aki wannan kabila ta fi addini, marasa mutunci. Bayan yaran Kaltume akwai 'yan ridda waɗanda ɗin nan suke kira akan da musulmai da arna su haɗe guri ɗaya a zuwa yi addinin haɗaka wanda aka buƙaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shi, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Suratul Kafiruna. To akwai waɗannan masu wannan addinin haɗakan maguzawa, don su gwara ma maguzawa da su, domin su munafukai ne, in iska ne. Saboda haka to akwai su cikin wannan ita ma maganar. Abin mamaki, ku da ku yan haɗaka, ku da kuka ce za ku haɗa kai da wanda irin su Daniel wancan da ake ce masa Muhammad Muhammad fastan can, wanda ya ce Allahn musulmi dolo ne, haka ya faɗa. Ya zo kuma ya ce Allahn Annabi Muhammadu bai isa ya kashe shi ba, duka ya faɗi wannan kuna ji. To ku da kuka ce za ku yi haɗaka da Daniel, me haɗin ku da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kai wannan yaron mara kunya, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka da cewa wahainiyarka ta kiyayi ramar malamai kuma ta kiyayi ramar mu, domin kai ni ina ma tausaya maka tukunna. Sannan abin da yasa kuke wannan iskancin, kuke wannan tada jijiyar wuya din, musamman kai wannan yaron wanda yake kai ma kana cikin yan riddan nan, wanda abin da yasa kuke wannan, majoratin ku yaran masu yi wa Mejo Hamza Al-Mustapha campaign ne. Kuma ina tausayawa Al-Mustafa, na faɗa kuma yanzu ma zan maimaita. Inda ya zama na cewa a lissafin su Mejo, waɗansu daga cikin yaran Mejo masu yi mar campaign, a lissafin ku, ku kuna ganin in ba ku yi haɗaka da arna kuka ci mutuncin malamai ba, kuna ganin Mejo ba zai ci zaɓe ba. Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani ya ce ayabtaguna indahumul izza, Allah ya ce fa innal izzata lillahi jami'a. Kuna neman ɗaukaka da matsayi gurin arna, Allah ya ce wallahi fa innal izzata lillahi jami'a. Kai wannan mara kunyan wanda dama ka saba zagin duk wani wanda yake a Najeriya, ka saba zagin jami'an tsaro, ka saba zagin gwamnati tun da kan shugaban kasa, zagi ta uwa ta uwa ka saba. To in Allah ya ina jin ni ne nan zan yi wa ƴan Najeriya, ni ne nan zan yi wa shugabannin Najeriya maganin ka in Allah ya yarda. Wallahi ina jin daga kaina iskancin ka ya zo ƙarshe, ya ƙare. Saboda haka Allah ya ce ayabtaguna inda humul izza, kuna neman izza a gurin su. In dai kuna ganin sai kun haɗa kai da arna kun zagi malaman musulunci, Almustafa zai ci zaɓe. Na rantse da Allah, Almustafa har abada ba zai zama shugaban ƙasa ba a Najeriya. Kuma za ku ce na faɗa muku, domin hanyar da kuka bi ba mai bullewa ba cewa. Bayan waɗannan 'yan riddan waɗanda majoratin suna tare da Hamza Almustafa, suna yi ne dan siyasar su da Mejo, wannan zage-zagen da kuma yanzu suka makale kan abin da ya shafi janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ganin za su kai labari. Bayan su sai su Masussuka, waɗanda dama ko shakka babu Malam Lawan, Allah saka masa da alkhairi, ya kai Masussuka bango, ya hana shi sakat, ya hana shi motsi. Masussuka ya rasa yadda zai yi. Saboda haka yanzu Masussuka ya sa yaran Masussuka sun samu gaba, shine suke ruta wannan maganar cewa Malam Lawan ya ci mutuncin Annabi. To an ana magana wanda ya ci mutuncin Annabi, ai babu kamar Masussuka. Ai tuntuni in ba dan Najeriya ba ne, Masussuka ya kamata an daɗe da rataye shi, domin ba yi da wani amfani cikin al'umma. Wallahi in dai taba janibi ne na Annabi, ya kamata yanzu Masussuka an rataye shi tuntuni. Amma abun kunya, abun mamaki, wai yaran Masussuka ku ne za ku fito kuna magana akan wai an taba janibin Annabi. To ku da ba ma musulmai ba. Bayan Masussuka akwai wasu cikin yan ɗariƙu waɗanda su ma suna yin wannan magana ɗin. Akwai waɗansu daga cikin yan ɗariƙu. To amma abin da yake bani mamaki, abin da yake ban mamaki cikin abin da ya shafi yan ɗariƙu da suka shiga wannan magana, abin da ke ban mamaki na farko, yanzu na ga wani ma wanda ana gaya masa, wani ana ce masa wani Hafiz Abdallah, wani mai waƙa, wanda abin mamaki yau an wayi gari Hafizu shi yake fitowa har yana nema ya zagi, ko in ce yana cin mutuncin Malam Lawan akan wannan magana. Hafizu, bari an tuna maka. Hafizu, kai ne ka ce ko Annabi ya hana ku maulidi sai kun ci gaba. Magana nan tana nan a social media, muna da kwafi a ajijiye, wanda ka ce ko Annabi ya hana ku sai kun ci gaba.
Kai da kace ko annabi ya hana ku, sannan a cikin ku ne akwai Abdul Inyas, wanda shi ta yace zai taka annabi, a gaban ku ya faɗa. Har yanzu da nake maganar nan bana jin an hukunta Abdul Inyas. Shi ba sunansa Bawan Inyas ba Abdullahi ba. A cikin ku yake, har yanzu ba ku iya yin maganin Abdul Inyas ba. Akwai irin su Dan Anti waɗanda suke cewa su alloli ne, dukkan su sunan a matsayin Allah suke. Irin cin mutuncin da suke wa Allah da annabi ya kai geji, amma har yanzu ba ku iya yin maganin su ba da waɗansu waɗannan. Amma yau Hafizu ne yake fitowa yake cin mutuncin Malam Lawan kan hadisin da tabbatacce ne akwai shi. In baka yadda ba, in ka isa, ga littafi na faɗa, Taisirul Allam, yana nan cikin wannan littafin, yana cikin hadisai na 22. Ka je ka buɗe, ka tafi Bukhari, ka tafi Ibnu Majah, ga numbers na kawo, ka je ka buɗe ka gani. Ba ruɗu zaka zo ka yi mutane ba. Kuma ka isa, kai ne zaka ɗauki lasifika kana yi mutane kuri, kana yi mutane ruɗu? Kai har kana da wani kuri da ka isa kai? Wanda ya fita ya ce ko annabi ya hana shi abu sai yayi, wannan ba zagi ba ne? Yanzu a misali a ce babanka ne ya hana kaninka wani abu, ko kuma kaninka ne ya ce ko babanku ya hana shi abu ba zai hannu ba. Yanzu ya ga darajar babanku ko ya maida babanku mutumin banza? Amma kai annabi kai Hafizu, annabi ka ce ko ya hana maulidi sai kai maulidi saboda baka da kirki. Yau kuma kai ne wai zaka kare annabi? A wannan ƙarshen abun kunya ne. Saboda haka a ƙarshe, lallai yan siyasan da kuke cikin wannan maganar, ku kuma ku ji tsoron Allah, ko kuma ku kan dama majoritin ku ba ku tsoron Allah, domin a cikin waɗanda suka shigo cikin wannan kabiyar ta Malam Lawan akwai 'yan siyasan da suke jin haushin Malam Lawan a harkar siyasar su. Kuma wallahi mutum ya taɓe, mutum ya gama jin kunya a rayuwarsa in dai aka ce zai siyasantar da mutunci da kima da daraja na annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a zagi annabi ba ka fito ka ce an zagi annabi saboda siyasar ka. Wallahi masu cewa an zagi annabi ba a zage shi ba, wallahi ku ne za ku ɗauki alhakin zagin annabi, ko da ba a duniya ba, a lahira. Kusan wannan annabi ya fi ƙarfin wannan, annabi ya wuce wannan tunanin. Ko babanka ne ba a zage shi ba, kullum a zo a dinga cewa an zage shi, wannan rashin mutunci ne, wannan iskanci ne. Saboda haka 'yan siyasa, iya ƙarshen abin kunya, wallahi kun gama yi da kuma hannunku ya shiga cikin wannan tafiya din. Saboda haka a ƙarshe, a taƙaice, lallai 'yan uwa musulmi masu hankali ku sani, irin waɗannan abubuwan in sun taso, lallai abin da ke warware shi kaɗai shine abu guda ɗaya, shine a koma ga Allah, a koma Qur'ani, a koma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama tabbatattu waɗanda aka tabbatar abin akwai shi ko babu. In mutum yana ganin ƙarya ake, abin da aka faɗa babu shi, littafi zaka koma, in akwai shi menene dalili, me fa'idarsa, sai ka fa'idantu, ka san me inda aka dosa. Da wannan a ƙarshe nake tabbatarwa da duk wanda yake ganin akan wannan magana da ya shirya cin mutuncinmu da malamanmu duka, to muna masu tabbatar maka da cewa goron gayyata ne ka miƙa mana, kuma mun karɓa. Kuma babu wani ɗa da muke tsoro, ba wani ɗa da muke shakka, kowaye shi, ba a yi shi ba, kowaye shi, ba ɗan da mace ta tsuguna ta haife shi wanda ya isa ya mana barazana. Duk wanda kake tunanin ya ɗaure maka gindi, ko a state government ko a federal government, kai ƙoƙari kai maintaining iyaka power da kake da ita da matsayin da kake da ita da waɗanda suka ɗaure maka gindi. In ka faɗo mana, wallahi in kai wasa zaka gane cewa waɗanda suka ɗaure maka gindi yaran waɗanda za mu saka su bi ta kanka ne. Saboda haka wallahi waɗanda kafa suke rawa suke ganin cewa za su iya bi ta kan su wuce, wallahi tallahi ko tunaninku da hankalinku yana baku lissafin ƙarya, ya gaya muku ba daidai ba. Saboda haka harkar addini ba daba bace ba, ba iskanci bane, harka ce ta qala Allahu qala Rasulu, harka ce ta dalili, zube ban ƙwarya. In kana da dalili an wuce gurin. Amma wani cicci da baki da wani jin ka isa bayan ƙarya kake, baka isa ba. Daga garin Kano ko kura baka zuwa, tsinanne. In a Kaduna kake ko Zaria, watakila baka taba zuwa ba, mu ne zaka zo ka yi barazana, mu ne zaka buɗe ido. To duk kalar maganar da wani yake tunanin cewa ya shirya faɗarta akan mu, mun shirya mar. Illa iyakaci in ka faɗa, in mun ga ba za mu iya ƙyale ka ba, mu mai maka da martani. In mun ga wacce sai mun damfara ka kotu ne, wallahi muna daidai da kai, mu damfara ka daga garinku kuma mu ja ka Abuja a ci gaba da yi a nan, mu ga uban da ya daure maka gindi in kana ganin ka shirya. Wannan shine abin da nake so in gaya duk wanda yake jin cewa shi mara kunya ne. Duk rashin kunya kamar shirya maka da abin da kake takama da shi, in wasu yan tsirarun kuɗin ka ne kake jin ka tara da su ne zaka yi amfani, kana ga zaka iya ci mana mutunci, ka samu dama, ƙarya kake, wallahi baka tara ba. In waɗansu ne waɗanda suke tsirari a state government sun ɗaure maka gindi, baka san to waɗanda zaka faɗa wa ka bai a hankali. Allah ya sa mu dace.